Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirin Rabin Ilimi. Shirin Rabin Ilimi shiri ne da ku masu kallon mu kuke aiko da saƙon tambayoyinku dangane da abin da ya shafi rayuwarku, musamman ma akan addinin Musulunci. Sunana Khadija Ahmad, ni ce wacce zan jagoranci shirin a wannan lokaci. A wannan rana ma muna tare da malamin namu, Malam Hamza bin Ishaq Tudun Murtala, limamin masallacin Juma'a na Ɗan Tamashi da ke cikin ƙwaryar birnin Kano. Kuma za ku yi aiko da saƙon tambayoyinku a kan namba 08096399266. Malam, sai a yi sallama ga masu kallon mu.
To, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tambaya ta farko tana cewa, assalamu alaikum malam, yaya hukuncin wanda ya yi zina da dabba?
Na'am. To, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaikum karo na biyu. To, mai tambaya dangane da abin da ya shafi hukuncin zina da dabba, da zina da dabba da zina da mutum duk ɗaya ne, hukunci ɗaya ne, kowanne zina sunansa. Babu kuma wani da aka halatta a cikinsu na cewa wannan halal ne ko kuma wato laifin wannan ya fi na wannan. Dukkansu laifuka ne gaba ɗayansu, ba wanda aka tsallake daga cikinsu. Saboda haka wanda ya zina da dabba, wannan idan an kama shi, shaidu sun tabbatar, komai da komai ya tabbata, to za a yi masa hukunci irin wanda ya dace da shi. Hukuncin da kuwa ya dace da shi shine, shi in wanda ya taɓa aure ne, za a yi masa hukunci na kisa. Idan kuma bai taɓa aure ba, za a yi masa hukunci na bulala. Ita kuma dabbar ba za a bata ta ci gaba da rayuwa ba, za a kashe dabbar, saboda ba za a bata ta rayu don a ci gaba a ci ba ko ta ci gaba da haihuwa ba, saboda irin abin da ake gudun ya faru na haihuwa, ya zama an samu wani iri daga jikin ɗan adam kuma daga jikin dabba. So da haka dabbar za a kau da ita daga rayuwa ne, ya zama dai bata ci gaba da rayuwa ba tsakanin al'umma. Wannan shine abin da za a yi. Shi kuma hukuncinsa shine a yi masa, a kalle shi a ga wane ne, saurayi ne, eh, a yi masa bulala guda 100. A'a, ya taɓa aure, to mazinaci ne, don abin da ya sunansa zina. Ba a halatta, ba a ware zina da wanda ya zina da dabba da wanda ya zina da mutum, wato ainihin namiji ko mutum mace, ko kuma ya zina da mai bacci ko ya zina da matacciya, duka wannan sunansu zina. Ba wanda aka ce wato ba zina ba ne, wannan a banza ne, duka su zina ne, kuma hukunci ɗaya ake yi musu a addinin Musulunci, mutukar bincike ya tabbatar da haka, ko ya yi ikirari, ko kuma shaidu da ake buƙata sun tabbatar da tsarin da ake. To wannan shine abin nan. Amma akwai matsala wajen samar da shaidu akan abin da ya shafi zina. Zina, babban hukuncin da yake ko babban dalilin da yake sa a tabbatar da ita shine ikirari. Sai mutumin da ya zo ya yi ikirari da kansa, shi ma wanda ikirarin ya zo ya ce, Allah gafarta malam ko alkali, a yi min hukunci, na yi zina. To wannan alkali kai tsaye ba zai ce shi kenan ka zo hannu ba, a je a kashe shi ko kuma a je a yi masa bulala ba. A'a, alkali zai ba shi ƙofofi kamar guda uku wanda zai fitar da kansa daga cikin wannan matsala. Da haka alkali zai nuna masa, a'a, kai dai watakila ba zina kai ba, watakila ƙarfin imani ne ya jawo ka zo ka faɗi wannan abin da ka faɗa. Saboda haka alkali ya ba shi dama ya ɗan nuna masa dai ba abin da ya bai kai ga zina ba. In ya dage ya tabbatar da cewa shi fa zina yayi, zina yayi, to shi kenan sai a ƙyale shi. Idan ya sake shigar da ƙara, ko kuma a take a lokacin ya sake cewa, malam, ni fa a yi mun hukunci, zina ne, to shi ma a wannan za a sake ba shi dama. To haka za a yi da shi har kamar sau uku. Idan aka yi kamar sau uku ya dage cewa shi fa zina yayi, zina yayi, zina yayi, to shi ne sai a je sai a yi masa hukuncin da ya dace da shi. Shi ma idan an fara masa hukuncin, kamar yadda ya tabbata a hadisin Ma'iz, ya ji zafi ya gudu, to ba za a kamo shi ba, sai a ƙyale shi. Don ga Ma'iz ya zo ya sa manzala sallama ya ce, ya Rasulullah, aqim alayyal hadda, ya Rasulullah, ai mini haddi domin na yi zina. Manzala ya ɗauke kai ya rabu da shi, ya ci gaba da magana da shauran sahabbai ta wani ɓangaren ma, ya daina waiwayowa inda yake. Zuwa jimawa Ya sake bin inda fuskar manzo Allah take, ya sake sha Rasulullah, ni fa ga matsalin da nake ciki, ai mun haddi. Manzo Allah ya sake ɗauke masa kai sai da ya guda uku. Sai manzo Allah ya ce kana da matsala ta damuwa ne, kana da wani matsala ta taɓin hankali ne? Ya ce ba shi da matsalar taɓin hankali. Ya ce ta iwa ba zina kai ba, ko dai taɓa ta kai? Ya ce a shi zina yi. Aka ba shi wasu 'yan ƙofofi da zai ce eh, a ce to je ka ba zina kai ba, amma ya dage ya ce zina yi. Manzo Allah ya ce a je a yi masa hukunci. Bayan an tafi da shi an fara jifansa, tunda wancan lokacin ba ɗaure mutum ake ba, ba rami ake haƙa abin ne iyakai ba, an ajiye shi ne kawai ya tsuguna ya tsaya. Aka fara jefo dutse, da ya ji zafi kawai ya falla da gudu ya tafi. Aka ce aka kamo shi, aka zo aka ƙarasa masa har ya mutu. Aka zo ga manzo Allah, ya Rasulullah, ai da ya fara jin zafin dutse guduwa yayi. Yace sai aka yi, aka ce kamo shi muka yi muka ƙarasa masa. Yace da ma kun ƙyale shi, ta iwa ba zina ma yayi ba, ta iwa ƙarfin imani ne. Saboda aka zina akwai shubuha, idan mutum ya faɗa a ƙyale shi, in ya ce bai ba kawai sai a ƙyale shi. Ita shari'a ba so take sai ta kama ka da ƙarfi ba kai, a'a, ita sassauci take yi maka akan abin da ya shafi hukunci, ba a wajen a gaya ma abin da kai ba, a'a, wajen yi maka hukunci. To wannan shine ƙofar da za a bayar dangane da wannan. In ko ba ikirari ba, to sai an samar da mutum uku wanda kowa da kowa ya tabbatar ya gan shi yana zina turmi da taɓarya, ya gan shi idansa ya nuna masa wato al'aurar wannan mutum namiji mai zina a farjin wannan mata, kowa ya ce ya ga haka. To sannan ne za a tabbatar. In wani ya ce wala ni kawai na ji na ga mutane dai tsirara, a ni na ga mutane a kwance, ni na ga mutane a lulluɓe, ni wallahi kaza kaza, to shikenan shauran guda biyu da suka ce sun gani a yi musu bulala ta kazafi, bulala 80 80. Shi kuma wannan guda ɗaya da ya ce bai gani ba a ƙyale shi. To kun ga wannan shine abin da ya faru. Saboda haka mu kiyaye dangane da abin da ya shafi zina, Allah ya sauke. Amma dai da dabba da wadda ba dabba ba duk ɗaya ne. Allah ya mana jagora.
Assalamu alaikum malam, ina da tambaya. Idan mace tana yawan al'ada, za a iya samun maganin da zai sa shi ya rage yawan zuba? Allah ya ƙara basira.
To idan mace tana yawan al'ada daban ko kuma yawan zubar jini daban.
Yawan zuba.
Misali, ai yau al'ada ba a ce ana yawan yin ta. Ga al'ada, in dai al'ada normal take, so ɗaya ake yi a shekara, a wata, ko te farkon wata, ko te tsakiyar wata, ko te ƙarshen wata, gwargwadon yadda lissafin ta ya fara ko kuma gwargwadon yadda ya zo mata. To kana nufin idan ta fara yi a farkon watan, maimakon ta saba da kwana 5, sai ta wuce ta tafi kwana 6 ko 7, 8, 10, ko ta wuce haka, haka ke nufi? Ko kuma a'a, mai tambaya yana nufin a wata ɗaya tana yi sau biyu, sau uku? To mu ɗauka yau tana yawan al'ada, in a wata ɗaya tana yi sau biyu ne, tana yi farko, tana yi ƙarshen wata, wannan babu wani abu. Mutuƙar da ta gama al'ada ta ɗora kwana 15, da radda ta gama ta samu kwana 15, sai wata al'ada ta zo, to al'ada ta biyu shi, wannan babu wata matsala. Ba dole ba ne sai kwana cikin wata ƙwaya ɗaya kwana 30, wannan babu matsala. Idan haka ne tana yin al'ada biyu a wata ɗaya, zai wahala a yi al'ada uku a wata ɗaya. Al'ada biyu a wata ɗaya shine abin da mazhabin Malikiya yake magana a kansa. To idan al'ada biyu take a wata ɗaya, bai halatta a nemi magani ta dawo al'ada ɗaya ba, don haka aka halicce ta kuma haka take tun asali. Sai dai in ta ce ai da ba haka take ba, da so ɗaya take yi a wata, amma da ta sha maganin kaza, maganin kaza, shine rikita mata al'adar, ta yi ta faman matsaloli, yau jini, gobe jini, a haka kuma dai kaga ya dawo ma ga yadda yake. To in wannan ne, sai a nemi magani da za ta koma normal, asalin natural halittar ta yadda take. Wannan babu laifi akan wannan. Na yawan al'ada kenan, so da adadi da yawa a cikin wata. In kuma kana nufin yawan al'ada, wato ya wuce kwanaki da aka sani, to a wannan mata kala-kala ne, sun haɗu kamar kala biyu ko uku ko abu da ya kama da haka. Akwai mace wadda bata taɓa yin al'ada ba, yau ta fara, wannan shekarar ta fara, a kuma wannan watan ta fara. Saboda haka ta yi al'ada ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, ta zo ta gaya maka kwana 7 ina al'ada, jini bai tsaya ba, yaya zan yi? To ki wuce gaba har zuwa 8, 10, har zuwa 11 ta tafi. To ka'ida abin da za ta te kwana 15. Radda ta waye gari yau 15, Yau 15, to daga yau duk abin da aka haramta mai al'ada za ta ci gaba da yi, sai ta tafi kuma ta nemi magani. Jininta ya canza daga jinin al'ada ya koma jinin istihada. Wannan shine abin da za ta yi. In kuma Allah ya sa tana da ilimi na addini, ta san jinin haida, domin Allah ya ce damul haidi damun aswadu yu'raf, jinin haida jini ne baki wanda an riga an san shi. To idan ta san wannan, ko da yanzu ta fara, ta wuce kwana 7 ta tafi 8, ta duba jinin sai ta ga ya canza daga jini ya dawo ahmar, ya dawo jini normal na jikin ɗan adam, ba jini ne na haila ba. To yanzu ita ma ta zama mai istihada, komai ya halatta a gare ta, sai ta ci gaba da neman magani kuma ta warke. Idan yawan al'ada kana nufin wato zubar jini kenan na yawan zuba. In kuma mace ta biyu ita ce wadda dama ita ta saba tana yi, yau tsakaninta da balaga shekarar ta 5, shekarar ta 10, shekarar ta 20, ta saba, ta san kwana nawa take, duk wata kwana 4 take ba ta karawa. To sai ta zo 4, sai ta ga ta tafi 5, ta tafi 6, ta tafi 7. To malamai suka ce a bari da ta kai 15. In ta kai 15, to shikenan, ita ma daga wannan 15 din jini ya zama na ciwo, sai ta ci gaba da neman magani, kuma duk komai da komai ta je ta ci gaba da yi wanda yake na abin nan. Idan wannan kenan, in ba za ta iya gane kalar jini ba. In kuma a zaman tunda ta daɗe da fara, ta san kwanakinta, ta san kalar jini, to yau kwana 4 take yi, ta tafi 5 kawai, na biyar da ta duba na biyar sai ta ga wannan kalar jinin ba jinin jiya ne da na shekaran jiya ba, wannan jini ne light, ma'ana wannan red ne amma light, ya yi haske jini, wato ya yi ba da kalar jini. Amma wancan da ya red ya zama dark sosai, ya kala baki, ya yi baki ma, to wannan shine na haida. Wannan kuma da ya haske, to ba na haida ba ne. Kawai sai ta ci gaba da ibadunta, ta ci gaba da mu'amala da mijinta, ta ci gaba da sallarta, komai tana yi. Can gefe ɗaya kuma tana neman magani ta yadda za ta warke. To ina ganin watakila cikin abin da na faɗa akwai wanda yake da alaka da tambayar mai tambaya. Allah ya taimake mu.
Assalamu alaikum malam. Ina da shago, ina POS, sai aka ɗauke mana sabis, sai na koma na antenna, sai wasu suna yin caca suke zuwa nake ara musu, ana kiran sabis ɗin loto, sai su dinga biya na suna amfani da shi, da sunan za su ringa biya, da sunan za su ringa yin amfani da shi. Da laifi ko babu? Ni dai na kasa nutsuwa akan haka. Don Allah a taimaka min kada na haɗa dukiyata da haram. Don Allah ina son in san matsayin wannan al'amarin.
To ai tun daga bayanin ka ai ka faɗi laifi a ciki. Dalili guda biyu ne nuna haka. Na farko dai kace caca, wasu suna yin caca, kaga sunan abin caca. Na biyu kace zuciyarka ta kasa nutsuwa. Dama manzala ya faɗa wal ismu ma haka fi nafsika wa karihta an yattali a alaihin nasu. In an ce laifi shine abin da yake ma ƙaiƙai a zuciyarka kuma baka so a gani. To kaga kai da kanka yana yi maka ƙaiƙai, ka gane cewa wannan abun wato lallai akwai laifi a cikinsa. Wanda suka zo suka ce ba ma'aran sabis ɗinka ko kuma ba mahaya za mu baka kaza, mu kuma za mu yi caca. To tun da ka san caca za su bai halatta ka ba su ba gaskiya. Da cewa aka yi ka ba mu aran sabis muna yin wata harka, kai baka san harkar da ake ba, amma ka dai ba su sabis, to ba buƙatar kai bincike. To amma tun da suka ce maka ba mu aran sabis za mu yi caca, kaga ka san caca za a yi, ko kuma a gaban ka ma suke ka san caca ce haram ce, to wannan haram ne. Allah maɗaukakin sarki ya hada ya ce innamal khamru wal maisaru. Allah ya lissafa mana ya ce da giya da caca da kibau da dukkansu haramun ne wannan a basu. Allah ya lissafa mana cewa maisar tana daga cikin abin da aka haramta. Da haka ya kamata ka gaya musu cewa gaskiya tun da caca kuke ni na daina baku. Kawai shikenan sai ka ci gaba da harkar ka dan zuciyarka ta kwanta. Kai kuma ka yi ƙoƙari, Allah ya saka ma da alkhairi ya biya maka bukatunka. Na'am.
Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin Rabin Ilimi daga Matashiya TV, kuma za ku iya aiko da saƙon tambayan ku akan namba 08096399266.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masa'uda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano,
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe,
waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa,
ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin
wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano.
Tambaya ta gaba tana cewa daga Senegal, ina neman aure a wani gida, na yi bincike akan addininsu da halayyarsu, duk ba su da matsala, amma sai na ji ana cewa su mayu ne. Shine nake so na ji ya halatta na yi aure a gidan ne ko na fasa, amma suna da riƙon addini. Malam, a fahimtar da ni domin kaina ya kulle.
To, a nan akwai abubuwa kamar guda biyu. Abu na farko dai shine shi wannan aure da kake nema a wannan gida, ka tabbatar da addininsu, ka tabbatar da komai nasu. To, mutuƙar babu wani tsogwalo-gulo wanda in ka yi auren za a biyo baya a ci gaba da yi ta yadda zai zama ana zagin matarka, ana ɓata maka zuriya, to wannan babu wata matsala. Amma idan ya zama akwai wannan matsala, za ka iya aure kuma kuna zaune da matar ana surutu a unguwa, ana cewa ai kaza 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 kaza, sannan kuma ana ɓata matar yara, ana cewa yara 'ya'yan mayu ne, to kaga wannan abu ne mara kyau, bai kamata a yi haka ba. Sai ka janye saboda gudun waccan fitina. Amma in kana zaton babu wannan matsalar, kawai wannan faɗa dai aka ce mayu ne, kuma an kai aure ba wani wannan magana da za a yi, to kawai ka aure a barka ka zauna, tun da ka gamsu da addinin su, ka gamsu da tarbiyyar su, to ka aure a barka kai zaman ka, mutukar baka tsoron wani abu da zai biyo baya, to kawai kai zaman ka da matarka, babu wata fitina a cikin wannan. Allah ya taimake mu. Na'am.
Assalamu alaikum malam, Allah ya ji ƙan magabata. Malam, menene matsayin wanda ya mafarki tsakiyar rana a watan azumin Ramadan?
To, mutumin da ya yi mafarki a tsakiyar rana kuma watan Ramadana, wannan babu wani abu akan azuminsa, domin mafarki ne shi, kuma mafarki wani abu ne da yake da alaƙa da wato zuciya. Ba kai ne ka ƙirƙira kanka bari ne mafarki ba, ba wasa kai da gabanka ba, ba zina kai ba, abu ne da baka da iko a kansa, abu ne wanda baka da iko. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana, rabbana wala tu'amilna ma la taqata lana bi. Baka da iko akan mafarki da zaka ce bari in kame kaina, azumi nake yi, ba zan yi mafarki ba. Na abu ne daban. Kuma gashi hadisi manzo Allah yana cewa rufiyal qalamu an salasin anin na'ima hatta yastayqiza. Mai bacci an ɗauke masa wato alƙalami, ba za a rubuta masa alhaki ko lada ba wanda yake bacci. Saboda haka bacci kai mafarki kana zina, wannan ba wani abu. In ka tashi na wanka ne, ka je kai wanka, In wani abu ya fita daga jikinka za ka je ka yi wanka, in ba abin da ya fita daga jikinka ko wanka ba za ka yi ba, sai ka ci gaba da tafiyarka. Wannan shine abin da ya kamata ka yi. Allah ya taimake mu.
Assalamu alaikum malam, tambaya ta shine lokuta da dama ina Assalamu alaikum malam, tambaya ta shine lokuta da dama tunani yana faɗo min a rai kamar mafarki haka, kuma sai na zo na ga abin kamar yana faruwa a zahiri. Babbar tambaya ta a nan shine ni wani lokutan na yi kuskure na sha kayan maye ya hau kaina, ina kwance sai na fara tunanin abin da ya shafe ni, ya shafi tunani nawa, har ya zo min da cewa zan yi hauka, ya sake ce min ba zan yi ba. Hakan ya sa na tashi a tsorace. Bayan hakan ya wuce, kullum sai na ga abu sai na dinga waswasi, na yi tunani hakan ne ko ba hakan ba ne.
To wannan dai bayanan da kai dogon bayani, mai tambaya kawai magana ce ta shaye-shaye gaskiya. Ka sha wani abu kana ganin kamar za ka yi kaza, ko kana ganin kana wani abun kamar gaskiya ne, kamar zahiri ne, gaskiya shaye-shaye ne. Kawai magana ɗaya da za mu yi, ba sai mun yi doguwar magana ba, ka daina shaye-shaye, ka ji tsoron Allah, ka sani Allah ya haramta giya, ya haramta caca da sauran duk abubuwa da ake sha na shaye-shaye. Idan ka daina shaye-shaye Allah zai taimake ka, duk wa'annan abubuwan za ka bari. Ka lazamci addini, ka ringa arwalla, kana zuwa masallacin da yake unguwarku, an kira sallah ka je a yi sallah da kai, ka zauna da mutanen kirki, ka ci gaba da mu'amala da su, kayan shaye-shaye ka bashi. Abokai da suke kai ka guraren shaye-shaye ko wanda kuke haɗuwa da su ko mata ko waye, duk kai ƙoƙarin kauce musu, to wani abun zai faru. Amma in ba haka ba, wallahi abin da kake faɗa ɗin nan shine zai same ka. Kana na wata sai ga ka haukace ɗin. Tun daga shi ka fara tunanin haka, in ka sha kayan maye kana ganin ka haukace ko baka haukace ba. Wannan Allah yana ƙaunar ka, ya so ka da ya nuna maka za fa ka iya haukacewa. To saboda haka sai ka kiyaye kanka dan kar ka faɗa cikin irin wannan musifa. Allah ya tsare mu ya kiyaye mu. Na'am.
Duka duka nan muka kawo ƙarshen shirin Rabin Ilimi na wannan rana, kuma za ku iya aiko da saƙon tambayoyinku a kan lamba 08096399266. Malam, sai a sallama ga masu kallon mu.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
A madadin jagoran Matashiya TV Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sada ni da ku Ahmad Sulaiman, ni Khadija Ahmad nake cewa Allah ya sa mu amfana da abin da muka ji.